To madalla, barkamu da warhaka masu sauraro, za mu ɗora cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'un takuce gida-gida kamar yadda aka sani, Baby Nice ta nan kwanar Ganduje. To, a shirin da ya gabata kun ji inda muke tare da bazawara na sha-na-sha, inda muke ta jin labarinta. An zo gabar da ta ce mana mai gidanta kullum zai fita zai ba ta 150. Kuma yana so a yi girki mai daɗi. To ya za a yi girki mai daɗi? A nan ne dai muka tsaya, duk da yanzu mu mun ci girkin mu mai daɗi, iyakaci dai abin da ya rage mu ji ta kuma daga gare ta me ya ci gaba da faruwa.
Na ce to ni yanzu ya zan yi ma da su, kin ga ba gas, sai ka sai abin da za ka yi girki da shi, ba mai, ba magi, ba komai. Sai na je gidan wannan yayyar tamu. Sai nake ce mata kuna da mai? Sai ta ce min kai mai kai bari na baki. Ta samu jarka haka ta ciko min da mai. Sai ta ce min akwai wani abin da yake damin ki. To kin ga ƴar uwata ce, ba zai wun ɓoye mata ba. Sai na ce mata kin ji kin ji, ba ni da kuma ga kuɗin da ya ɗauka ya bani. Ta ce kai ka kai ka kai 150. Na ce mata i. Ta ce to shikenan. Ta ta ɗaya ta bani ledan magi haka guda ɗaya, ta bani man nan. Sai na taho gida. Ina tahowa wannan 150 ɗin da ya bani, sai da je na siyo gawayi da ita, na siyo kawai dai miya dai ba daɗi, kawai dai an dai yi ta. Na abin da zan yi. Da ya zo ya ci ɗin nan washe gari har ya fita, sai ya aiko ya ce in ba da buhu. Sai na bashi, sai je ya auno min shinkafa. Ita kaɗai fa shinkafar nan da ita fa zai bani fa, ba fa abin da babu a gidan. Sai ya auno min shinkafar nan sai ya bani. Sai na ce mishi dan Allah ka taimaka min ka bani wake. Sai caye wake kuma shi fa na azumi ya siyo. Ita fa tana wake da shinkafan. Tana yi ta abin da ranta yake so. Sai na ce dan Allah ka taimaka ka bani, sai in mana wake da shinkafa da rana, saboda na ɓoye man kai ya gani. Sai ya ce in aika. Sai na ce ni gaskiya ba zan aika ba, dan Allah ka je ka ɗebo min da kanka. Sai ce shi kawai in aika, in zan aika, in ba zan aika ba in haƙura. Sai ya kama hanya ya fita. Da ya fita sai na aika yaro na, na ce je ka karɓo mana wake. Da na aika shi, wallahi sai ta zubo min waken nan bai fi gwangwani ɗaya ba. Sai na ce to shikenan. Na dai tunda kin ga ina so haka ne amfani da shi. To dama akwai naman ce ban faɗa miki ba, ina koyarwa a wata makaranta. Ina koyarwa washe gari ina zuwa makaranta, dama irin wata ya ƙare, kawai sai aka biya ni kuɗi na. Ana biya na, ni kuma kawai sai na tashi na je na sai taliya, na sai kayan miya haka, na sai dai har da kifi ma na siyo, na dai dan siya abin da dai na san raina yana so. Na taho gida. Kin ga rana ai girki na ne, yana dawowa dai shi ya san ni bai bani kuɗin da zan yi wannan abin ba. Jira nake in ji ya tambaye ni ya ce ina na samu kuɗi, na je min shiru. Sai na tambaye shi na ce baka tambaye ni ina na samu kuɗi ba? Sai ce a tunda kika yi ai na san kuɗin kika samu. Sai na ce to a ina? Sai ce oho min. Sai na ce to shikenan, kuɗin makaranta ne aka biya ni. Kawai sai ya hau faɗa zan zuba mai da mutunci wai in je kanti in siyi taliya. Sai na ce mai wallahi ba ma a area nan na siya ba, a can hanyar makarantar mu na tsaya na siya, ba wani nan, saboda in zuban mai da mutunci ne a gaban mutane a ce ba a ce ba ma abinci a gidan. Na ce to shikenan, kawai na rabu da shi. Yana tafiya washe gari sai gashi ya kawo mun taliya da makaroni da mai da fulawa, ba dama fa ba abin da babu. Sai gashi ya kawo mun, to zo nan. Na ce to ga su nan na kawo su. Ya ta mun wonin, ya ta mun wonin. Na ce to shikenan.
Kaddara ko ganganci.
Ni dai kawai munna ma nake yi yaran su zo su ga na dafa abin da ransu yake so. Suna kwa dawowa suka yi ta minna, suka yi ta minna, yaushe aka kawo? Wani ce musu ɗazu. Yan ƙananu ne ba sosai, kawai dai suna da surutu. Sai na ce musu ɗazu, sai suka yi ta minna, su ma za a dafa musu abinci, saboda su kawai dai su tuwo ba abinci ba ne ba. To ana haka yaran washe gari su dama suna da wani abu, inda ɗaya ya kama zazzaɓi to in Allah ya da kafin dare ɗaya ya fara. Sai babban ya tashi yana zazzaɓi, shi ma yaron kafin dare yayi shi ma ya kama ƙaramin. To yana dawa sai nake ce mishi kaga yaran nan yau zazzaɓi suke yi. Yace to zazzaɓi kuma? Nace eh. Sai ce to bai min magana ba kusan kwana biyu. Nace mishi kaga fa har ya gama ba sa fitowa, ba sa zuwa makaranta. Nace ba su fa da lafiya har yanzu, sai dai in dan siyo magani in ba su, kuma ba ni da kuɗi. Sai ce to in kai su asibiti. Na ɗauke su na kai su asibiti. Da na dawo, kin ga ai kullum akwai alluran da za a rinƙa musu. To ina kai su ana yi musu. To akwai wani yaro da ake riƙon shi a gidanmu, Dan kanwa babanmu ne, ranar zai yi sauka. Sai na dama ina ta gaya mishi zancen sauka, ina cewa ina son in wa yaron wani abu. Sai nake ce mishi rana kaza ce fa saukan nan. Sai ya ce to Allah ya kai mu. Washe garin saukar ba girki na ba ne, sai nake ce mishi gobe ne fa saukan nan. Yace to shikenan, amma kuma yaran nan fa kina gani suna zazzaɓi. Nace to kaga yanzu in ban je ba za a ga ko dan da a ce dan gidanmu ne, ai kaga zan je kawai, gwara in je a haka tunda sun dan fara wasa. Sai ce to shikenan. Kin ga ai bai ce ba zan je ba. Sai na tashi da safe nake ce mishi dan Allah ka tsauna ka dan sauke ni a hanya ni ko baka kai ni can ba. Sai ce min to amma in je in kai su allura in dawo. Sai na ce to, saboda kin sana ga miki a daina ban kuɗin mota. Sai na shirya, ina ta sauri na hau a daidaita sahu ma na je na kai su a nemi su. Ina dawowa dama akwai yarinyar shi da muka tafi da ita za ta riƙe min ɗaya. Muna dawowa su take cewa lakin ga Abba ya wuce. Sai na ce a'a ba dai shi ba, irin dai motarsa ba shi ba ne ba. Shi da yana can yana jira na mu tafi. Ina kwa zuwa tun daga ma farkon layi kawai sai na ga shatin mota, na ce wallahi shi ne. Ce to ya za a iya tafiya ban ne? Sai ya gaya min ya ce sauri yake ba zai iya jira na ba in tafiya ta. Ina dawowa kawai na ɗauki jakata sai na fitowa ta na tafi. To dama da yau na fito zan tafi sai kanwata ta kira ni take ce min, saboda ta san akwai matsalar dama baya bani kuɗin mota. Sai ta kira ni ta ce mini, kuma ita ce a hanya, ta ce min in biyo mu tafi.
Ku tafi.
Eh, sai shikenan sai na biya gidanta kuwa mijinta sai ya kai mu.
Yaran a ina kika ba su a gida?
A'a, da su na tafi. Da su na tafi. Sai ta ce to ita kuma dama gaskiya ne inda ta je unguwa ƙarfe 3 ta bar inda ta je. Mijinta ƙarfe 3 zai ta kira sai ta tafi gida. Sai ta ce mini ita fa na san da wuri za ta tafi. Na ce a to ni me zan zauna yi, ni ma kin ga girki na ne, gwara in je yin aiki na. Shikenan muka gama abin da za mu yi 3:30 ban fafa gidan mun bar gidanmu mun tafi. Kawai ina komawa sai na ga har ya dawo. Yana zaune a ƙofar gida ma. Sai na ce mai sani da zuwa, au haka dawo. Sai na ga yayi kicin kicin bai min magana ba. Kawai sai na buɗe ne shigewa ta, sai suka ce min su za su shiga gidan can gidanta. Tun daga gida ga gida ne. Sai na ce to ku je mana. Suka shiga can bayan magariba sai ga su sun dawo. Na ne su ci abinci sai na ji zazzaɓin ne ya dawo. Sai suka ce min su sun ƙoshi, suka kwanta suka hau bacci. Sai yau jira nake irin ya shigo ɗin nan, jira nake ya shigo, shiru fa har na gama girki ne, na zauna na canza kwalliya ne waye, shiru bai shigo ba.
Mai gida bai zo.
Eh, sai na ce to bari in shiga gidanta kamar zan siya abu in ga yana ciki. Sai na shiga na ce aban kunan aya. Ina ku shiga sai na gan shi yana kashin gida a falonta yana kallo. Sai na tsaya na kafe shi da idanu wai in ga ko zai kalle ni. Na ga ya ƙi kallo na. Na ta ehem ehem irin gyaran muryar nan. Ya fumfura sai na ji na.
Bai kula ki.
Eh, sai na fito raina ya ɓaci ya ɓaci, ni ƙarshe ba ni ban san ma waye shanye kunun ayaba ban sha shi ba. Dama ba shi na je siya ba. Jira nake wallahi ido na biyu in na ɗaga kai in duba agogo har ɗaya saura bai shigo ba. Kawai ne kwanciya ta, kin ga ai bacci dole zai kwashe ka ne bacci. Can kawai sai na ji ya shigo irin yana harbi na da kafa, ke ke eh tashi ki zuba min abinci, in kuma ba za ki bin ba in koma inda na fito. To da zuciyata za ta ce to ka koma inda ka fito, sai kuma na ce kai in fa na ce ya koma komawa zai. Sai kawai na ce ka shigo mana. To sai nemi guri ya zauna. Dama na ajiye mai abincin. Ya zauna yana ci yana tsaki, yana ci yana tsaki. Sai na ce mai wai ko abincin ne ba daɗi.
Ko bai daɗi ba.
Sai in kwai na ƙura basira ce.
Gurin yin girki.
Eh wanda saboda to kusan kwana nawa kana fama da tuwon dawa. Sai ya ce yau, sai na ce mai ko ba daɗi ranar kuɗin wake na yi shi, kin ga bai ma bani kuɗin da zan kashe sosai ba, amma wallahi haka na zauna ni ce na siyo kwai, na siyo cabbage, na siyo salad, na zauna fa ni hannu mai decoration ne waye duk da miji ya ji daɗi. Yana ta tsaki, ya gama ci kawai sai na ga ya ja da duma ya kwanta a ƙasa. Sai na ce mai to gurin ga sanyi a nan za a kwanta, sai ce a nan ya ga dama. Na ce to, sai kawai na rabu da shi. Asuba na yi kawai na neme shi na rasa. Na yi ta jira ya shigo, na ta jira ya shigo, bai shigo ba. Ni na ma kin ga ya san ina zuwa makaranta. Kawai na shirya na tafiya ta makaranta, kuma na san ai dole dai gidansa zai tafi. Na tafi makaranta na dawo na tarar ko na dawo ma na ga ba motar shi, kin ga alamun ya fita kenan. Kuma bai wani ajiye min kuɗin cefa ne ba, ranar bani da ko sisi. Sai na je na ce mata ya bata kuɗi ne ta ajiye mun, sai ta ce ita bai bata ba. Sai na ce cap, na ce wallahi kuma ni yau bani da ko sisi. Sai na ce to ko za ki ara min kuɗin cefa nan in ya dawo ya baki? Ita fa gaskiya ba za ta iya ba. Sai na ce to shikenan, na rabu da ita. Can me ta gani me ta gani sai ta aiko min da ₦100 wai ita aka samu. Na ce to, na karɓa. To tunda ba ni da kuɗi kin ga ba zan zuciya ba. Sai na karɓa.
Na rasa to ni me ma zan yi da ₦100? Na dai karɓe ta dai na yi abin da zan yi, na manta me na yi. Sai shiru shiru, bai shigo bai shigo, ya ki shigowa.
A wannan daren shi?
Eh, ya kwana a can. Washe gari ma haka. Ya shigo bai shigo ba. Lokacin fa bikin ma kanwata za a yi. To ita wannan iyattawa na aika mata da anko, nake ce mata ga ankon da aka fitar na biki, da ta ce da Allah da an aiko a gaya mata. To saboda jikin yaran gaskiya kwana biyu sai yanzu na zuwa makaranta kwata-kwata. Shi kuma ya leko ma gidan ya ƙi ya leko. Sai dai fa idan ya zo kuma in gidan da nake nan zai zo, tunda gidansa ne nan zai aje mota ya fice wasa. Sai makaranta tamu akwai wata malama ta haihu barai. Sai ita kuma ba mu da nisa da ita. Sai malaman makarantar suka zo suke ce mini da Allah ina ne gidan wanci.
Ita malama?
Eh. Za a yi abu kaza ne ya same ta. Nace ai ban ma sani bai, ga mu ga ta kaza kaza. Sai suka ce ai ku abin da ya same ta kenan. Shikenan sai na sa aka raka su. To ana haka sai gashi baban mu ta aiko wani yaro bako ne haka a gidanmu, sai ta aiko shi ta ce zo guri na ya karɓi wannan atamfar ankon, tunda ta wata ce aka bata, matar ta zo karɓa. Shikenan sai na ce to dama ni lokacin gaskiya ba ni da almajiri, saboda almajirin guda ɗaya ne muke shiyarin, kuma dole sai ya game mata komai, ta sa shi kakale kakalan aiki dai har sai raina ya ɓaci. Sai ya ce min kawai in dinga ni zuwa ina cefane na da kaina.
In ji mai gidan naki?
Eh, in ji shi. Sai na ce to shikenan. Da yaron nan ya zo za a karɓo atamfa, sai na ce mai to ya tafi gidan ƙanwata ya je ya dawo. Kafin nan an karɓo, na rasa ɗan da zan aika. In nake akwai mai kayan miya haka a wajejen su. Sai in ɗauki kuɗin kayan miya na na fita. Shi bayan ya tafi kasuwa kenan. Sai ya fita. Yana fita sai na ɗauki kuɗi na na ce wa yaran yau ina zuwa ma zan musu magana, sai na ga duk sun yi bacci. Sai na rufe gidan kawai na tafi siyan kayan miya na da niyyar sai in biya gidan in karɓi atamfa. In ya dawo zan ce masa kawai na biya gidan wane. Shi in dai ma gidan wani aminin nashi ne muka je, sai dai ma a hira mu ba da labari, ba ruwan shi, kin gane?
Bai damu ba?
Yauwa, bai damu ba in dai muka ce can muka je. Su ma haka kuma matan, tunda yan uwa ne kuma aminai ne, baya damuwa. Kawai ina karya kwana sai gashi, kin gane? Sai muka yi clashin. Na kalle shi, ya kalle ni, bai mun magana ba, kuma a mota ki kin ga ai ba zan tsaya ina magana ana kallo na bai tafiya banna a tsaye.
Gaskiya.
Sai na tsaya na siyi kayan miya na, sai na ga almajirin ta, nake ce mishi tana nan, sai ya ce ba ta nan. Kin ga ai ban je gidan ba ma. Da na siyi kayan miya na kawai sai na juyo, ina buɗe gida kawai sai ya biyo ni. Yana biyo ni sai ya hau ya gaji da rashin mutunci na, ya gaji da kaza kaza na. Sai na ce to me ya faru? Eh, kawai ki tafi gida, ni sai na neme ki.
Kaddara ko ganganci.
To.
Sai na ce mai to shikenan. Sai na ce amma ka tsaya ka ji ai daga ina nake, kuma ka ga me a hannuna, kayan miya fa na je na siyo. Shi ba wannan ce damuwarsa ba, kawai in tafi sai ya neme ni. Sai na ce to shikenan. Sai na ɗauki yaran nan duk suna kwance ba su da lafiya, sai na zura musu, sai na ce mata dan Allah ga yaran nan, zan ɗan je in dawo. Kawai su ta kalle ni, sai na ga ta irin dariyar nan a ciki. Sai na ɗaga kai na kalle ta. To yaran sai suka ce min yunwa. Sai na koma, ina koma sai na dafa musu taliya. Sai na miƙa mata na ce gashi a basu, yunwa suke ji. Ta basu bata basu bare Allah masani.
Kika bar su a.
Sai na basu, yauwa, sai na basu, sai na taho. Ba na da ko sisin fa da zan yi cefa da zan yi kuɗin mota. Sai na tafi gidan wannan yayyar tamu. Ina zuwa sai nake ce mata tana da kuɗi ta ban zan tafi gida, sai ta ce min kai wallahi yanzu na aga mai mata cefa ne. Sai ko nawa na ce kawai ta bashi. Sai na ƙarasa gidan ƙanwata. Sai nake ce mata kin ji fa abin da ya faru. Sai ce ta ni Allah ya sa ma auren ne zai mutu.
Ta ce?
Eh. A'a, yayyata wace ta faɗi wannan, haka ne, yayyata ce ta faɗa. Take cewa Allah sa ma ni auren ne zai mutu, wannan wani irin aure ne kaza kaza. Sai na ce mata to ni a lokacin gaskiya ne zafin maganan na ji.
Ai dole wani.
Eh.
Ba aure kana da aure.
Eh, sai ce kawai sai na yi dariya, sai na tafi gidan ƙanwan ta, sai ƙanwata ta ban kuɗin mota na tafi gida. Ina zuwa gida sai nake gaya umma na ce kin ji cewa yayi in tafi gida sai ya neme ni. Ta ce to me ya faru? Na ce gaskiya ni ban sani ba. Na dai gaya mata ni gaskiya iya abin da ya faru. To ina ta zaune a gida, shi bai ce ya sake ni ba, shi bai ce komai ba, sai na kwana 33.
A gida.
A gida.
Shigen dai wancan wata ɗaya da kika.
Eh, sai ne kwana 33, sai babanmu lokacin corona ne za a rufe gari. Sai babanmu ya ce to bari ya kira shi a waya. Wani irin shirme ne ka ce yarinya ta taho gida kai baka faɗi abin da ya faru ba. Sai ya kira shi. Yana kiransa a waya sai ya ce masa ai shi ya sake ni.
A ya gaya baban naku?
Eh, ya gaya masa. Sai ce to shikenan. Sai ya tura Sai ya kira mijin ƙanwata da ke dan uwanmu ne a waya, ya ce to kaji kaji abin da ya faru. Ai na gaya miki shine sanadin auren. Shi wannan wanda ya haɗa ni da shi ɗin fa shi ya auri ƙanwata.
Wanda ya haɗa ki da shi ɗin nan.
Eh, shine ya auri ƙanwata daga baya, ai ban baki labari ba. To sai ya ce to abin da ya faru kenan, ya ce i, amma ya ce saki ne kawai, aje a kwaso kaya. Sai ya ce to shikenan. To irin lokacin an rufe gari haka, ga sai an dan buɗe sannan ake samu a fita. Sai aka je aka kwashe kaya. Ko da aka je aka kwashe kaya ba duk irin hattana ko zanin gado ya taba min kyauta, tun daga ran da aka kai ni sai da ya ɗauke.
To, ya kwashe kayan.
Duk ya kwashe kayan shi. Kawai na yi dariya, su TV, gas, waye, komai dai, duk dai abin da ya san shi ya siya da wanda aka sai min ya canja, tun da TV da tawa ya sai min babba, kin gane? Irin wannan dai duk wata kyauta, zannuwan gado, waye, duka sai da ya kwashe su.
To.
Tunda dai idan ita ta ɗiba dai ma aikin ga yadda aka ɗauka ko? To gaskiya shi shine dai gaskiya ƙarshen auren mu da shi. To shikenan yan uwana suka je kwasar kayan. Suna zuwa yawwa eh, sai suka tarar ai duk ya kwakwashe wannan kayan.
Bayan aure ya
Suka zo suna ta ɗiban kaya, yana share gida, yana balo musu ƙura.
To.
Wallahi duk ɗakin da suka kwashe kaya sai ya shiga ya share. Kawai dai ƙanwata ta ce bakin ciki yasa suka yi ta kuka ma, suka fito da kaya suka taho gida. Sai bayan kwana 2 sai gashi ya je gidan ƙanwata. Wai yake cewa wai sun manta kaya. Sai ƙanwata ta ce su gaskiya ba su manta kaya ba. Sai ya ce shi fa an manta kaya. Suka ce wallahi ba su manta kaya ba, amma an manta a aiko da su. To kawai ana zuwa sai aka ga kaya na ne. Kaya na ne na sakawa, ko ita ta ɗiba ko meye, ni dai Allah masani gaskiya.
To.
Ta kuma ƙanwata ta ce wallahi ba su ba komai ba, tunda kayana na saka akwatuna na suka zuba min su. Kin ga ya za a yi su bari? To sai aka dawo da kayan nan haka fa, har da dai haka ƴan ƙananan kaya haka da take ɗan kwalliya a gida. Da kaya na haka masu tsada wasu aka dawo da su.
A'a, to ke da biki san da su ba? Ko da ki tunda an daɗe ko?
Eh to ai kin ga yawa, kuma ni kin ga tunda ba cayi ya sake ni ba, kin ga ai ba za ka tafi ai kaya kaɗan za ka ɗauka ko?
Kuma biki kai ga duba kayan ba.
Gaskiya ni da aka dawo min da kayan.
Kuma mukulli yana da mukullin gidanki.
To ai da aka je ma gidan ɗaukan kaya sai da aka tarar ta ma ƙarawa gidan kwaɗo. Kin gane, ita ta ƙara, eh mana ƙanwa.
Ita ta ƙara ba ma shi ba. Ya aka yi aka sai ta ƙara.
To yanda aka sai ita ta ƙara, ni na san kwaɗanta ne, kin gane? Kuma da ni aka je lokacin da farko na je zan ɗan ɗibi kayana na sawa a bikin ƙanwata, kayan da na ɗinka sababbi, sai na ga kwaɗanta. Saboda yawwa, saboda tana rufe ventilation ɗin ɗakin ta da kwaɗan, kuma shi ne ba kwaɗansa ba ne ba.
A kai. Na gane.
Sai na ce wa ƙanwata ta leƙa, ta ce ya bar mukulli, sai gashi ta zo da kanta ta buɗe gidan.
Da kanta?
Da kanta. To kin ga ai dole in ce kwa ita ta rufe. To sai gashi ƙanwata dai ta karɓi kayan ta ce min ga su, na ce gaskiya ni ba zan sa kayan nan ba. Kawai a nemi wasu a ba su, tunda su sun tabbatar ba su ba kaya ba, ɗiban su aka yi, to gaskiya ba zan sa ba. Sai kawai aka yi kyautar su. To kuma yara dama kin ga a can na ba su suna gurinta. Yawwa, to sai mantuwar da na yi akan abin da aka dinga min akan kayan sallah haka, idan an kawo sai ita kin ga dama ita ce babba, ita za ta fara zaɓa. To idan ta zaɓa kin ga sai ni ko sai 'ya'ya.
Haka.
To ba haka aka dinga yi ba daga baya. Idan aka kawo in ta zaɓa sai a zaɓar wa yara. Aka zaɓar wa yara sai ni na ƙarshe, sannan ni zan ɗauka a cikin wannan. To duk da hakan tunda ita ba iya zaɓe ta ba, sai ta ce a maida nata bai mata ba.
A ƙara canjo mata?
Haka zai dinga canzo mata, wallahi haka take yi. Yawwa. Akwai wani labari ma da na mance can a baya, kin san na gaya miki ba a raban komai a gidan. To sai na gaji, na gaji gaskiya, dab dai da auren nawa ya kusa mutuwa.
Kafin ki tashi kenan.
Kai, na fa manta abubuwa da dama.
To muna jin ki.
Sai sallah ta zo, babbar sallah. Sai nake gaya maƙociyata, to sai babbar sallah ta zo mana malami da aboki ya zama na duk ba mu da lafiya. Sai na je na samu maƙociyata mu nake cewa dan Allah ta zo ta taya mu aikin sallah. Sai ta ce to kin san halin wance za ta yadda? Sai na ce to ai ba ta da lafiya kuma taimakon. Ta ce ai kin san matsalar ta, dan kar ka yi ma a ce ko za a taimaka ma da wani abu, ki dai tambaye ta. Sai na ce to, sai na ce wa maƙociyar tawa amma fa ni wannan sallar fa zan yi rashin mutunci.
To.
Sai ta ce saboda me? Na ce wallahi ba a isa wai a yi aiki a tafi da nama ɗaki ba.
Kaddara ko ganganci.
Ta ce za ki iya? Na ce ki zuba ido, ni fa na zo ƙarshe. Shikenan ko muka gama aiki, muna gama aiki sai ta ce min wai ki ɗan ɗibi wanda za ki ɗanɗana mana. Shikenan sai na ce mata to Tai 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 ɗiba ina shiriri cewa har ta shiga wanka. Dai wanka ne dai ina ga dai matsuwa ta shiga ban ɗaki dan da ba za ta taɓa shiga ba. Na je na samu ƙaton plus ɗina. Na cika shi da kayan ciki. Na samu ƙaton plus ɗina na cika shi da nama.
To.
Na tafi na je na kai shi ɗaki na na ajiye. Sai ta leƙo take ta dai ɗan ƙarewa bahunan naman kallo. Take cewa ki ɗauko mana ki ɗiba, na ce in ai na ma ɗiba. Kin ɗiba? Na ce i. Kin ɗiba? Na ce na ɗan ɗiba. To jikinta dai bai bata ba, sai ta ja naman. Ta ja shi ta kai su ɗaki ta rufe ta je ta kwanta. Shikenan ku safiya na yi sai aka zo ta rarraba nama, ta rarraba nama. To ranar abin da na bance ban gaya miki ba. Idan kin ga tun da dai mutum yana da ɗan halin shi, to sai ya zo da zai yi layyan nan sai ya siyo irin leda biba da yawa da leda mai layi layi da yawa, irin wanda zai dinga rarrabawa mutane. Yan garin su kafin ki ce meye wannan, wa'anda dai dan ba za ma su iya yi ba, sai suka cika a ƙofar gida. Yana cika leda nan shi kuma yana bayarwa, yana cika leda yana bayarwa. Kawai sai na ganta a ƙofar gida ta fita. Wai mu layyan nan mu kai wane mu kai wane ko kwa mutane?
Ko Ta fita.
Ta fita ƙofar gida. Eh, duk ka rabar da dama kaza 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 kaza. Sai makociyar ta mata janyo ta ce yanzu a gaban mutane, ta ce ai kun fi ƙarfin abin nan, ta ce naman nan cinsa kuke yi, amma sallah sallah dai ake bari a ba su. To ashe wanda ma ta ga ya cika abut ya saka ma, ashe wai mu zai amfani za a irin kilishi haka da dambun nama, ta zata ko shi ma wani gurin zai je ya rabar.
Mu ma kafin mu samu masu kawo mana kilishi ko dambun nama, tun da an tada mana kwaɗa kwaɗayi a wannan gabar, kuma lokaci ya cin mana, sai dai a tara a shiri na gaba.